Idan da mutane 100 za su taru su ce wani abu guda ɗaya gaskiya ne, shin kai ma za ka yarda ko da baka da hujja? A psychology akwai wani abu da ake kira social proof. Wato idan muka ga mutane da yawa sun yi wani abu, sau tari ƙwaƙwalwarmu sai ta ɗauka cewa wannan abun shine abin da ya dace. Ƙwaƙwalwa tana amfani da halayen sauran mutane a matsayin jagora, musamman idan ba mu da tabbacin abin da ya dace. Saboda haka idan kaga tarin mutane sun yi dogon layi a wani shago, kakan ɗauka cewa wannan abin da ake sayarwa mai inganci ne. Idan da za ka ga bidiyon da ya samu million views, mutane da yawa za su so su kalla. Idan kowa yana son wani abu, mutane da yawa kan ɗauka gaske ne. Idan kowa ya yarda da wani abu, mutane da yawa sukan yarda ba tare da bincike ba. Wannan shine ake kira social proof. Amma fa ka tuna, abin da mafi yawan mutane suka yarda da shi ba lallai ya zama shine daidai ba. Shin ka taɓa ganin wani ya shiga wani challenge akan TikTok saboda kawai ya ga kowa yana yi? Wannan shine misalin social proof. Shin kai fa, ka taɓa yin wani abu saboda kawai ka ga kowa yana yi? Gaya mana ra'ayinka a comment section. Me yasa muke yawan bin abin da kowa yake yi? Mutane 1,000 na iya yin kuskure, amma saboda sun yi shi tare sai ka ga yayi kama da gaskiya. Idan ka ga mutane da yawa suna gudu, da alama kai ma fa za ka tattare rigarka ka fara gudu ko da baka san dalili ba. Haka ƙwaƙwalwarmu take aiki. Tana gaya maka cewa idan kowa yana yi, wataƙila shi ne abin da ya dace. Wannan tunani yana taimaka mana a wasu lokuta, amma kuma yana sa mu bi jita-jita, yaudara ko wasu abubuwan da ba su da amfani. Ka yi tunani da kanka, yawan masu yin abu ba shi ne yake tabbatar da abu daidai ne ba. Kana yawan bin abin da kowa yake yi ko kana bincike kafin yanke hukunci? Gaya mana a comment section.
Jafar ji kamshi yana nan ne kesme.